أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri namu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da suka shafi lafiya ta jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma kowace rana. Ga wanda suke buƙatan kuma magani da muka haɗa, za su kira mu a wannan lokuta ko kuma su tura mana saƙo ta WhatsApp ko ta SMS. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da yi mana jagora duk dan tsarkin sunayensa. Akwai wata matsala da ake ta tambaya, ake ta tambaya, kuma ina ga ban taɓa yin bayani a kanta ba. Wannan matsala ita ce ta warin ƙashi. Warin ƙashi. Hausawa dai haka suke kiran shi. So warin ƙashi wani abu ne wanda za mu iya cewa abu ne wanda yake daga cikin jiki. Masu irin wannan lalura jarabawa ce ta same su. Masana magani sun yi bayani, ƙarin bayani akan abin da ya shafi warin ƙashi, yana kamar yadda za a alaƙanta shi da abin da ake kira da ciwon sikila. Domin shi ciwon sikila yana cikin ƙashi ne, cikin ɓargo yake. To haka suka ce shi ma warin ƙashi kusan kazalika. So wannan za ka ji mutum ya fito cikin mutane, duk wani turare, musamman a ce mutumin yana da hali, duk wani turare mai tsada za ka ga yana amfani da shi, amma ba zai hana wannan tashin da za ka ji yana yi ba. Kuma musamman don zufa ta ɗan kama mutum. To sai dai aka ce wai ba a rasa nono a riga. Duk wanda yake fama da shi wannan matsala ta warin ƙashi, ko kuma kana da matsala ta bashin jiki, ko kuma kina da matsala ta tsamin jiki, duk akwai wannan. Wani daga yayi zufa za ka ji tsami jikin shi, wani daga ka raɓo shi sai ka ji wani dum haka. To sai masanan suka ce akwai wato lalle, garin lalle ko ganyen lalle, duk wanda aka samu zai yi. A duk lokacin da mutum zai yi wanka, ya samu ya dafa ruwan lalle, wato in garin ne sai ka dafa shi kamar cokali 4 da ruwa lita 8, wato galan 2 kenan. Bacin ka gama wankanka na sabulu, sai ka yi wanka da wannan ruwan lalle. Duka waɗannan abubuwa da muka lissafa, duk wanda yake damun shi, in Allah da suka ce idan ya ci gaba da yi, musamman shi mai warin ƙashin, abin zai ragu matuƙa. Amma idan dama normal kawai tsamin jiki gare ka ko bashin jiki ko kana da yanayin jikinka mai yawan tashi ne, to suka ce in dai kana wanka da wani ruwan za a daina jin wannan bashin a jikinka kwata-kwata. To Allah sa a jaraba. Kuma duk wanda ya san yana da wannan matsalar, idan an ba da magani jarabawa ake yi. Idan ganyen lalle ne busasshe, za a ɗiba kamar gwangwani 2, gwangwanin madara 2, sai a zuba ruwa lita 8, galan 2 kenan, sai a dafa. Bacin mutum ya gama wankan sabulu, sai wanka ya ɗebi wannan ruwan ya riƙa zuba a jikin shi. Haka mutum zai ci gaba da yi har tsawon, suka ce za a iya kai wata ɗaya ana amfani da shi. To muna fatan a gwada. Kuma idan aka jaraba aka ga yayi, sai a sanar da 'yan uwa duk inda suke su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi. Kar manta da subscribe da sharing da comment da kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da suke tafe. Ma'assalam.